Dharmendra, wanda aka fi sani da Dharam, mahaifi ga Sunny Deol da Bobby Deol da jaruma Esha Deol. Shin ko kun san soyayyarsa da jaruma Surayya da Dillagi? Dharmendra ya yi matuƙar samun karɓuwa saboda sauƙin kansa da iya mu'amalarsa da rashin girman kai. Yana daga cikin jaruman da ake ganin kamar su sosai a ƙimarsu sosai a masana'antar Bollywood da kuma Hindi cinema. Jarumin da ya fito ga a yankin Punjabi ga ana kiransa da Garam Dharam. Ya kasance masoyin fina-finan Indiya ne sosai tun kafin ya shiga masana'antar, kuma yakan kalli fina-finai sosai a lokacin ƙuruciyarsa. Daga yawan masoyansa za su iya sanin cewa zamanin samartakarsa masoyi ne na jaruma Surayya da jarumi Dilip Kumar. Har yanzu Dharmendra ya ɗauki Dilip Kumar a matsayin God of King, God of Acting, kuma da dama sun yarda cewa hangensa daidai ne. Craze da Dharmendra yake da shi ga akan jaruma Surayya har ta kai sai da ya yi tafiya mai nisan gaske domin kallon fim ɗin ta Dillagi, wanda ya fita a shekarar 1949, ya kuma zuwa ya maimaita kalla fiye da 30, wato ya kalli fim ɗin fiye da sau 30. Shahararren fim ɗin soyayyar ya samu ba da umarni ta daga AR Kardar Shyam, ya fito a lead role, yayin da Naushad ya yi music director. Ga ƙaddara ta yi wa jarumi Dharmendra halacci, domin bayan kimanin decade 3 Basu Chatterjee ya ba shi script da suna irin ga iri ɗaya, wato Dillagi, ga inda ya fito tare da Hema Malini. Fim ɗin ya fita a 1978 ga a inda jaruman suka fito a matsayin malaman makaranta, ko da yake rawar da suka taka ya sha bamban da popular screen image da suke da shi. Ga hakan ya sa fim ɗin bai yi wani tasiri ba na a zo a gani. Bayan decade 2, Dharmendra da kansa ya ƙara producing na fim mai suna Dillagi, wanda ya fito a 99. Ɗansa Sunny Deol, wanda ya karɓi ci gaban da wanzar da Human Image, and Dharmendra shi ne mai ba da umarni. Karo na farko kenan da Sunny Deol ya yi directing na fim ɗin da ya ƙunshi ƙaninsa Bobby Deol, wanda shi ne pairing nasu na farko ga Indian film. Sannan akwai Urmila Matondkar. Dillagi ya yi ƙoƙari daidai misali a box office. Ga alaƙar jarumi Dharmendra da suna Dillagi ta ci gaba har tsawon shekaru 50 da fara kariyarsa a matsayin jarumi. Ga a yanzu haka akwai fina-finai shida da aka yi wa laƙabi da Dillagi a Bollywood tun daga shekarar 1942. Rubutun AKK Abdullah Zakari.